An shiga fargaba a APC kan batun dawowar Kwankwaso jam'iyyar. A yayin da ake ci gaba da raɗe-raɗin yiwuwar sauya sheƙar tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Kwankwaso, zuwa jam'iyya mai mulki ta APC, wasu majiyoyi daga cikin jam'iyyar sun bayyana cewa wannan yunƙuri na tsohon gwamnan jihar Kano ya haifar da fargaba a cikin jam'iyyar. Majiyoyin jam'iyyar sun bayyana wa jaridar Tribune cewa wannan yunƙuri da ake cewa ya samo asali ne daga yarjejeniya tsakanin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jagoran na NNPP, na janyo rashin jin daɗi a ɓangaren shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje da kuma Sanata Barau Jibrin da ke neman tikitin takarar gwamnan Kano a 2027. Majiyoyin jam'iyyar sun ce idan babu wani tangarɗa, ana sa ran Kwankwaso zai gana da Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bayan ya dawo daga tafiyarsa zuwa Faransa da Birtaniya. Baya ga Kwankwaso, wasu 'yan majalisar tarayya uku na NNPP sun gana da shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa a makon da ya gabata kafin sanar da sauya sheƙarsu zuwa jam'iyyar mai mulki. Duk da cewa sakatariyar ƙasa ta NNPP da reshen Kano suna ci gaba da musanta raɗe-raɗin sauya sheƙar Kwankwaso, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa da na jihar Kano sun tabbatar da yunƙurin maganganunsu cikin makon da ya gabata. Bincike ya nuna cewa yayin da Tinubu ke ƙoƙarin samun goyon bayan Kwankwaso da magoya bayansa domin zaɓen 2027 saboda tasirinsa a Kano, wasu jigajigan APC na fargabar cewa hidimar da suka yi za ta tashi a banza a yarjejeniyar da Kwankwaso da NNPP. Wani jigo daga jam'iyyar ya shaidawa Nigeria Tribune cewa shugaban APC na Kano yana samun ƙarfin gwiwa daga wasu masu ruwa da tsaki a Abuja da ka iya rasa komai sakamakon kusancin da ake samu tsakanin shugaban ƙasa da Kwankwaso da 'yan majalisar NNPP. Majiyar ta ƙara da cewa an sha alwashin baiwa 'yan majalisar NNPP da ke shirin sauya sheƙa tikiti kai tsaye domin dawowa majalisar tarayya, inda har gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yanke shawarar bin Kwankwaso. Hakan na nufin cewa mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau Jibrin zai yi watsi da burin zama gwamna, inji majiyar. Sai dai a wata hira ta wayar tarho da Nigeria Tribune, Ladipo Johnson, wanda ya tabbatar da yiwuwar sauya sheƙar Kwankwaso, ya bayyana cewa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa har yanzu na tuntuɓar masu ruwa da tsaki ne. Ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 a koda yaushe domin kawo muku sahihan labarai. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa bissalam.